Muka fito da kamfaninmu, muka zo muna gabatar da kasuwanci daki-daki, wanda kaga TV muna da ita kusa, za mu fara kawo mai KRF. So muna da abubuwa da yawa. Za ka shiga duniya, in ka ga KRF karka ce ba mu bane. Har a London na je na ga part ɗinmu, wata mata ta siya a Abuja ta tafi da ita can. So that da haka muka fara kaɗan-kaɗan, mun gama da kwari, muka shiga wannan mujarraba, wanda muka ji da zafi haka za mu saki, wanda muka ji da daɗi mu riƙe, wanda muka ji normal ne za mu iya mu karɓa mu iya, tunda ba za mu iya komai ba. To amma mun ɗebo, kai da kake da basira, kake da karatu, kake da addini, kake cikin garinku ba a wani guri ba, ba za ka zauna kana lissafa wane ya ci nasara ba, wane ta yaya fara ba. Dan uwanka ne, ba za ka je ka same shi ba ka ji yaya, watakila kana da kuɗi, ka ji yadda shawarar da zai baka. Gani ina sha'awar sana'a guda 10, ka kawo masa proposal, da kansa ya iya baka labari kuma ya baka shawarar wadda za ka yi. Ka zauna sai dai ka ci kuɗi ka cinye, ka hau abin hawa a ɗaga abin nan. Akwai fa wanda suke bin ka so suke ba su da shi, su musan yadda za su yi ba, za su ga ka kashe naka, kuma da ka cinye sai su rabu da kai su koma kan wani. To amma mu mun tsare, mu ma duk abin da ya zo mana za mu yi na rayuwa sai mun tsaya mun duba za mu yi ko ba za mu iya ba, sannan amfaninsa yana da shi a gare mu ko kuwa ba shi da amfani. Duk da za mu iya yin kurakurai da yawa, amma muna ta ƙoƙari mu maintaining ɗin kanmu domin mu yi mu gama lafiya.
To ranka ya daɗe, maganganu suna da yawa. Akwai zagawar da muka yi a cikin kamfanin ka mai albarka, mun ci karo da wata ƙofa mai ɗauke da abubuwan ban mamaki, wanda da galibi a al'ummar mu ta Hausawa mutane da yawa ba su san ma wannan ƙofar ba. Wasu ma an suka ji labarin ta, an ba gani suka yi ba, ya zama to suna bibiyar shirin nan suka ga wanda ƙofar take ba, in ka ba da labari za su iya karyatawa.
Sosai.
Ƙofa ce wacce take a turance safety door, wacce ita ma na ga an rubuta KFR.
Da sai kuwa.
Daga Germany aka yi ainihin odar wannan Wadda ƙofa ce ana mata caji.
Sosai.
Bayan caji da ake mata, tana da batir kamar yadda zaka ga batirin a jikin wayarka. Sannan da tafin hannu ake buɗe ƙofar. Baya ga haka tana da makulli, sannan tana da lambobi yadda zaka rufe ainihin wayarka.
Da password.
Da password. Ita ma wannan ƙofar ana rufe ta. Ta fita daban da ragowar ƙofofin da za a sa kwaɗo da waye da sauransu. Shin a wani irin gabatar da wannan ƙofar za ka yi ga mutanenmu domin su fahimci muhimmancin wannan ƙofar da kuma yadda ake amfani?
Ai ba ƙofa kaɗai ba. Idan kana so ka zo, idan kana son ka sha kallo, to ka taho duniyar kasuwa ta Garba Ƙarfe. Wannan kai ɗaya ka gano.
Gaskiya ne.
So abubuwa yanzu da na san za ka yi min tambayar nan, da sai in wa yaro magana ya ɗauko kofi ya zuba man ruwa, ka ga yana dusko da kansa.
Kofin?
Kofi za ka zuba man ruwa da kansa, ka ga yana fitilu kuma da kansa. Sannan muna da abin da a minti 2 yake dafa abinci ma. Za ka jona ma wuta, kuma yana ɗaukan kowane irin janareto ne, a minti 2 zai dafa ma abu. So mu Garba Ƙarfe mun fahimta cewa akwai abubuwa da yawa wanda ba su shigo cikin Najeriya ba. So Larabawa suke amfani da shi, Turawa suke amfani da shi. Garba Ƙarfe sai muka fahimta cewa akwai abubuwa da za mu sauƙaƙa wa al'umma, mu janyo musu nesa kusa, tunda Allah ya nufe mu da zuwa inda muka je. So ya kamata mu janyo wa al'ummar da ba su motsa ba su zo su siya a easy,
Gaskiya ne, a sauƙaƙe.
A sauƙaƙe. Idan muka fita Turai da mu sai dai mu ga an sa kati a buɗe ƙofa da ita, wanda musamman wasu hotel ɗinmu yanzu sun fara. So yanzu sai muka ga to ai mu ba wannan ya kamata mu yi ba. Duk mai ofis yana da kyau a ce yana da Thumbprint ɗin abin nan ɗin ofis ɗinsa, ko kullinsa ya faɗi ko me aka je aka dawo, zai zo ya danna, da ya sa hannunsa zai buɗe.
Thumbprint.
Zai iya sa wa mutum biyar wannan nambobin, su kaɗai ne za su iya buɗewa, da sun zo sun danna za su buɗe. So a kusan nan ma za mu yi wadda in ka zo kai ɗin sai ta ɗauki hotonka.
Ba tare da ka sani.
Ba tare da ka sani ba, Alaji. Tana nan a hanya mun taho da ita.
Kana tabawa, kana zuwa kana sa hannunka, in dai ta buɗe sai ta ɗauki hotonka.
Kuma tana ɗauke da tambarin KFR.
Da KRF. Ai kar mu je mu yo abin da wani zai yo kwafi ɗin shi ya kawo, tunda mun yi rijista daga gwamnati, mun yi rijista, duk doka muna ƙoƙarin kare ta, so that ba zai yi ka zo ka lalata mana kamfani ba, domin ka lalata mana trademark ɗinmu ba, domin kuɗi ne kuma quality ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Daga cikin abubuwan al'ajabi da mutanenmu Hausawa su za su buƙaci daga ko'ina a duniya, Bahaushen da yake Ghana, Bahaushen da yake Kamaru, Najeriya, Niger da dukkanin duniya, har na birnin Sin, dole zai buƙaci a masa ƙarin bayani akan wasu abubuwa na al'ajabi, kamar yadda ka faɗa cewa a wannan kamfani naku akwai abubuwa na al'ajabi. Abin da ya shafi a harkar AC, fridge, fitilu da abubuwa da dama na amfani a cikin kamfanin kamar same su waɗanda ba sa buƙatar wutar lantarki.
Sosai, na sola ba?
Duk na sola ne.
Sosai.
Shin me ya ja hankalinka wurin farauto wannan abubuwa?
Wallahi na kishin al'ummata, ina ƙaunarta, na kawo mata kuma na sauƙaƙa mata. So bayan kasuwanci da nake, ina yin sa ne ba in samu lada. Na ɗauke shi ibada ne a wajena, so that al'umma ya za ka sauƙaƙa mata.
Gaskiya ne.
In zan samu riba, ya kamata a ce akwai kuma wani lada da zan samu.
Ƙwarai da gaske.
So wannan AC da kake kallo, muna kallon yadda al'umma suke fama da janareton su, ba a iya ɗaukan AC, ba a samun wuta dawwamammiya. Idan zafi ya zo, har gwamnati da take ba da wuta tana takan iya gazawa saboda ƙarfin wutan baya iya ɗaukanta.
Ƙwarai da gaske.
To sai muka ga to wanda suke da wadata da wanda suke da buƙata.
Gaskiya ne.
So ga air condition nan mai amfani da batiri da panel, kawai ta baka sanyi.
Hasken rana.
Hasken rana, wanda yadda duniya take juyawa, mu yanayinmu ya jiyo ƙarfin ruwa ne, ƙarfin zafi ne, sanyi yana raguwa. Haka duniyanmu ta yanzu ta taho. To tunda zafi ya taho mana mai ƙarfi, so kaga dole sai da kayan sanyi.
Ƙwarai da gaske.
To sai muka ga kamata yayi wanda ba zai iya AC ba, yana shan ruwan sanyi, yana son wani abu mai dan sanyi.
Ƙwarai da gaske.
To kuma ba wuta.
Gaskiya ne.
Ga tattasai ya lalace, ga wane ne ya lalace, nama ya lalace. Sai muka ga gwara mu sauƙaƙa, mu kawo fridge ɗin da shi ma da ka sama batiri zai ci gaba da baka, in dai Allah zai fito da ranarsa shikenan. Abinda zai baka mamaki, har ta ruwan zafi, wanda ba sa iya wanka da ruwa ba sai da zafi, akwai hita da muka yi sami wuta mai sunan KRF. An tambara ta, baka isa ka cire mata ba ma.
Gaskiya ne.
So kawai da ka cilla ta sama, Allah ya kawo ruwa ba rana, babu ka da buƙatar batiri. Kawai za ta zuƙa ta tafasa ruwan, ta yi ma supply ɗin shi inda kake so.
Allahu akbar.
Sannan muka fahimta cewa idan an ɗauke wuta ko janareto ya ɗau zafi na gwamnati da take kunnawa a street light abin da ɗima street a road ɗinmu, sai ka ga gari ya yi dum. To akwai street light da muka samu, za ga duk kamfanin mu na bakin titi mun sa ta. A yanzu tana kaiwa safiya da Allah ya fito da ranar ta, sai ta ɗauke.
Automatically ita wannan Ma'ana duk inda aka ga kamfanin Garba Karfe, fitilun ƙofar duka masu amfani da
Take aikinta. Duk ba su gaskiyar ruwa ta wuta ne. In dai mun rufe ba kowa, za ka gansu wannan zuƙar rana suka yi ta Allah.
Allahu akbar.
Don haka in kana son kallo, Alhaji, kakka yaudar kanka, ka taho Garba Ƙarfe kawai. In kana son quality, tafi Garba Ƙarfe. In kana son kaya masu kyau da sauƙi, to tafi Garba Ƙarfe.
Gaskiya ne.
Duk mun ware domin ku ne, al'umma gaba ɗaya, ba kaɗai na Najeriya ba, na Afirka gaba ɗaya. Ina gaya ma gaskiyar zance, wallahi China suna siyan kaya su tafi da shi garinsu da anan, domin ba su san su a can ba.
Gaskiya ne.
Wataƙila garinsu yana Lagos, kuma a Kano ake sai da abin. Ba za su taɓa ganinsa ba, ba kayan using ɗinsu ba ne ba. Wallahi suna siya a Garba Ƙarfe su tafi da shi can.
Allahu akbar. Allah abin godiya.
So that ɓangaren Garba Ƙarfe, Alhaji, in kana son ka sha kallo, kai ko shawara za ka ba mu, ka taho kai mana addu'a ka sha kallo, ka zo ka ba mu shawara.
Gaskiya ne.
Ko inda wani abu da kake tunani a kwakwalwarka ba za a iya kashi ba, babu shi a nan, ka zo Garba Ƙarfe.
To, a ranka ya daɗe Alhaji Garba Ƙarfi, mutane musamman wanda yake zaune yanzu a gaban talabijin yake kallon ka zai yi ta mamakin shin da wani irin tunani ne ka yi amfani? Shin ka yi tunanin kafa wata cibiya ko wata mu'assasa mai kama da makaranta domin fitar da waɗannan tunanuka gare ka don ba matasa horo ko da su biya mai kama da makaranta?
Eh, watakila ayyukan da muka ɗebo da yawa, na gaya maka, muna nan da su daki by daki muke.
Gaskiya ne.
So alhamdulillahi muna cimma nasara, muna godiya ga Allah, kuma muna fatan in muna da yawan rai, insha Allah za ka kai ga wannan abin da kake faɗi, domin na yi tunani na buga littafi na story ɗin rayuwata tun daga farko har zuwa lokacin da na kai 40. To kuma sai wata guguwa ta zo ta dake ni ta rashin mahaifiyata, sai memory ɗina ya sami ɗan sauka, abubuwan ba za su iya tunaso su ba, domin da ita ya kamata a tattauna, ana kawo wasu abubuwan ana keeping record da isu.
Allah ya Allah ya ji ƙan.
To kuma Allah ya ɗauke ta. Amin ya rabbal alamin.
To a yanzu misali wani zai iya naɗe lalitarsa ko kwagiransa ko ya ɗauko jiki ya ce ai lalle ba inda zai zame sai a gaban Garba Ƙarfi domin ya samu nan bayanai da kuma shawarwari yadda zai tafi da.
Na.
Shin ka yi shirin yin wannan ɗin a yanzu, kuma wani tsari mutum zai bi idan ya buƙaci yin haka?
Eh, ba mu da wahala, sai dai lokaci ka sani da ayyuka da yawa. Amma wanda yake buƙata musamman ya bugo 0 0 60 70 9666. Watakila in yana da wani buƙata, especially a rubuce, in ya rubuto, ko da a lokacin baka samu response ba, insha Allah za ka samu cikakken bayani, especially idan maganganunka masu amfani ne kuma da manufa a cikinsu.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, saboda abin da yawa, wai mutuwa ta zo kasuwa. A wani kira da ko kuma wani shawara za ka bai wa matasan mu maza da mata? Domin su ma matan ba za a bar su a baya ba. Su ma akwai 'yan kasuwa a cikin Da a musulunci akwai su sun gabata.
Haka ne. Sosai.
Matar Annabi tsira Nana Khadija 'yar kasuwa ce, hasali mata nan suka haɗu. Shin to wani gargaɗi ko shawara ko jan kunne za ka yi ga matasanmu, irin kamar yadda ka yi da farko a cikin shimfiɗa, jajircewa, haƙuri da wadatuwar zuci gurin ganin sun cimma wato wannan tafiya da ka wannan akanta?
So a kira da zan yi, gaskiya kasuwanci kowanne halal ne sai wanda shari'a ta haramta, sai kuma wanda ya zama zai cutar da al'umma.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
So that kana da basira, kana da tunani, ka je ka kwanta ka yi tunani, ka ga menene zai yi, ka ji shi ba zai yi ba, ka ce to ya zai yi ya yi. Sannan kar ka siyi ko meye ka biya kuɗinsa gaba ɗaya. Wannan dunkulallen zance ne, ba a siyan komai a biya kuɗinsa gaba ɗaya. Ko mutum ne za ka siya, ba a siyansa duka a biya kuɗinsa. Wataƙila kuna tare da shi sai wani ya fi ka farashi, kuma ka riga ka biya kuɗinsa, ya iya guduwa ya ce ba shi da lafiya.
Gaskiya ne.
So ni abin da nake bawa shawara yan uwana, dukkanin masu sauraron mu, musamman yan uwana musulmi, ina ba ku shawara ku tsare amana a cikin rayuwarku. Ku ringa ƙoƙarin, mu ringa ƙoƙari gaba ɗaya amanan mu ta ringa jagorancin mu fiye da burin abin da za mu samu wanda ya zo mana.
Ƙwarai da gaske.
So na biyu, mu dogara ga Allah, baya hanawa kuma mai abin bayarwa ne kuma wadaci ne.
Gaskiya ne. Hakika.
Don haka na uku, ina ƙara ba da shawara 'yan uwana, ku yi ƙoƙari ku tsare aiki. Wallahi idan ba a yi haƙuri an tafi an yi aiki ba, to wallahi ba za a dace da abin da ake so ba, kuma ko ya zo zai tafiyarsa.
Gaskiya ne.
So duk wanda kuka ga Allah ya wadata, kar ku yi masa hassada. Hanya ce ta taho ta same shi a kan inda yake a tsaye. So kai ma in ka tsaya ka dai ka dage, wannan hanyar ta Allah ce, zagayawa take, za ta zo ta same ka inda baka ankara ba. So ina kira 'yan uwana mu tsare, mu so junanmu don Allah, kuma mu ƙoƙari mu taimaki junanmu, sannan kuma mu tsaya mu inganta kasuwancinmu, mu tsaya a kansa. Kada ka ce wai sai ƙarfe 10 za ka fito ko 11, ana cin kasuwa tun asuba Alaji.
Ka ce wai kai hutu kake so, ina hutu zai haɗu da nema?
Ba zai yiwu ba.
Ba kashe wando ba su haɗuwa da nema. Wanda suka Annabi sallallahu alaihi wasallam cayi Allah ya albarka ga mutumin da ya sammako.
Ƙwarai da gaske.
To yaya kai kuma ka kwanta kana bacci, sai kowa ya buɗe zaka buɗe, kuma kai ne farkon rufewa? Haka akwai shiriri ta, alaji.
Ƙwarai da gaske.
Ko kudu ka je zaka ga ba haka suke yi ba fa, alaji. Roshin ake da asuba ta kawo kai, kowa yana ƙoƙarin ya zai yi abin da zai yi. Sannan neman nan da kuke kallo wajibi ne. Akwai wanda Allah yake kadartawa a ƙarƙashin wani zai rayu, akwai wanda Allah yake kadarta shi sai ya koya a ƙarƙashin wani sannan ya tafi wani gurin ya je ya dace da arzikinsa. So in kuna tare da kowane ne wanda duk yadda Allah ya rubuto maka, ina kiran yan uwana ku yi haƙuri, ku koyi aikin, ku koyi sana'ar, sannan sai ku dace. In kun koya ya fi a baku kuɗi. Amma in ka gabatar da kuɗi shine muhimmi a gabanka, to ma'ana kana da abin kashewa kenan. Ko ni lokacin da nake nema, misali a har yanzu da nake nema, tsakani da Allah ina gaya maka, ba kuɗi ne matsalata ba. Ya zan tsara ci da shana da abin da ya zama dolar rayuwa ne shine matsalata. To amma sai ka sa kana so ka hau mota irin tawa ne, kana so ka hau mota irin tawa ne. Ya mallaki naira miliyan 10 bai siyi babur ba, ko sannan zai sai babur. Kai kuma kana da miliyan 2 kana harin ba mota. Ya kwalitin ku zai zama ɗaya da shi?
Ba zai yi ba.
Da haka ku sauƙaƙa inda rayuwa da nisan kwana, duk abin da ake, wallahi wata ran sai ka gaji da kanka da siyan mota ce ko sa riga ne ko samun kuɗin ma, kana ji kana kallo, wata ran zaka ce ka gaji, a canza wannan model ɗin.
Gaskiya ne.
So that ba kuɗin ne matsalar kaɗai ba, zuciya ta samu sanyi. A yi ƙoƙari a sa wa zuciya ya za ta ji daɗi. Ɗan uwana, idan kana kallo na, ne maka bishara da cewa ran da duk ka shirya wa rayuwarka, ka fara tunanin yanzu za ka fara neman kuɗi, to ina so in ji daɗi, ina so in zauna lafiya, so that za ka tsare amana, za ka tsare mutuncin kanka, za ka tsare komai da komai. A nan nake jin labarin wani mutum an mata yin wani kuɗi, ya yi wani abu na rashin gaskiya, ya ce shi baya buƙatar kuɗin. Ni da kaina nake da sha'awar cewa wani lokaci zan je na gaishe da shi, na girmama shi, kuma a haka Allah ya sani ina masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin, amin, amin.
To da ya karɓi kuɗin, zan mutunta shi a haka?
Ba zai Ba zai yi ba.
Zan masa addu'a haka? Zai burge ni da kuɗin? Zai bani su? Zai sa ni ne masa addu'a? Kuɗinsa ko nawa abin da ya karɓa ba zai sa in kula shi ba ma.
Gaskiya ne.
Ba zan yadda ya mallaka ba. Amma kwalitin da ya ku yarda da kwalitin rayuwa, yan uwana, duk kaskancin sana'ar da kake, ka tsare ta, ka tsare neman ka, dacewa a gama lafiya shine babban abu mai muhimmanci. Amma ka ɗauko rayuwa kana cikin yin taka dungule, wannan akwai haɗari a cikinta, akwai damuwa, akwai cutarwa ga zuri'arka da 'yan uwanka da al'ummar da suka san ka.
Gaskiya ne.
Wallahi ina yi muku fatan alheri mutuƙa. Amma 'yan uwana da kuke kallo na, lallai ku dage ku taho Garba Karfe, ku yi mana siyayya, ku yi mana addu'a, ku zo ku yi kalli abin da ba ku san shi ba da wanda kuka san shi, ku ƙara review ɗin shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To muna godiya, ranka daɗe. Lura da lokaci za mu barka a wannan mako, sai kuma wani lokaci, da fatan za ka karɓi katin gayyatar mu idan mun sake neman haka.
Idan kun zo muka daidaita da cinikin yadda za a zo a ƙara tattaunawa sai abin nan. Amma ku rattaba da lambobinmu yadda mutane idan sun gani suna da buƙatar abin da za a ba su amsa, insha Allah za su samu wayan mu a buɗe wajen tattaunawa ga lamba shida a sifili da Hausa kenan ko 08060709666 shine.
To masha Allah, ranka da muna godiya matuƙa sosai, kuma insha Allah saƙonka zai isa ga masu kallo, kuma za ka ga tururuwa da ɗimbin jama'a ta hanyar tashar New Africa TV da ikon Allah.
To Ubangiji Allah ya taimake mu, ya sa albarka a cikin dukkanin neman mu, ya sa mu gama lafiya, ya sa albarka a cikin dukkanin al'umman mu gaba ɗaya, ya sa mu gama lafiya, ya shirya mana matasan mu. Yawa.
To masu kallon mu, shirin Kowa Ya Iya Allonsa kenan. Wannan shine Alhaji Abba Garba Karfe, wanda kuka ji tattaunawa daga bakinsa ƙiri da muzu, ji ya kori, ko a ce gani ya kori ji. Saboda haka kada ku bari a baku labari, kowa ya gangaro a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Duk wanda kuka neme shi a wa'annan lambobi za ku same shi.
Ci gaba da kasancewa tare da tashar New Africa TV domin kallon zakakuran matasa irinsa da waɗanda ba su kai shi ba da ma waɗanda suka fi su. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan shiri tare da ni Umar Isa Alfaru nake cewa mu haɗu da ku a wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.